Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin sharhin jaridunmu na wannan mako. A wannan makon za mu soma da jaridar L'Enquêteur, wadda ta bayyana cewa matsalar Ibu Karage, wanda a hali yanzu yake kargame a makargama ta garin Sayi, za ta iya zamo wato tsaka mai huya ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jaridar ta bayyana cewa wato Ibu Karage, bayan binciken da aka yi domin sanin musabbabin dalilin da yasa aka kargame shi a nan wato gidan kaso na Sayi, a bayanin da wato Ibun ya bayyana kan wato masu gudanar da bincike, Ibun ya bayyana cewa akwai wasu tarin mutane da wato suna cikin wannan al'amari, inda Ibun ya bayyana cewa ministan kuɗi na a halin yanzu Ahmed Jidoud na daga cikin wannan lamari. Wannan wato matsalar ce wato inji jaridar L'Enquêteur ta bayyana cewa a halin yanzu Bazoum Muhammad da ya kama hanyar wato yaƙi da cin hanci da rashawa, bisa ga duka alamu kuma wato wanda a halin yanzu yake ta ganin 'ya'yan jam'iyyar sa ko kuma wato makusantanta ana samun su cikin wannan wato ɗanyen aiki. Jaridar L'Enquêteur ta bayyana cewa da huya wato shi Ahmed Jidoud, ministan da ke kula da sha'anin kuɗi na wato a halin yanzu, ya karɓi ko kuma ya amshi na'am cewa yana daga cikin wannan lamari. Jaridar ta L'Enquêteur ta bayyana cewa muddin ko wato shugaba Muhammad Bazoum na da aniyar wato yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan lamari da aka wato gano cewa wasu daga cikin makusantanta na daga cikin wannan al'amari na Ibu Karaje, musamman ma wato Ahmed Jidoud, to ko shugaba Muhammad Bazoum sai ya yi wato yana da zaɓi guda biyu: ko kuma ya sa ƙafa ya shure ya turbuɗe wannan magana ta Ibu Karaje, ko kuma ya bar shari'a ta yi aikinta. Wato ma damar ko shi ko Ibu Karaje ya bayyana cewa dukkan waɗanda ke cikin wannan lamari akai-akai zai bayyana su domin bayyana gaskiyar lamarin, wato don kare kansa cewa ba shi kaɗai ne ke cikin wato wannan lamari ba na wato lamarin da aka kama shi aka kuma kargame shi a cikin wato makargama. Daga nata waje a ɗaya ɓangare, ita ma jaridar Le Potentiel ta bayyana cewa bisa ga duka alamu an ɗauki aniyar wato yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma an ɗauki kwakwaran matakai, sai dai kuma bisa ga duka alamu a halin yanzu kwalliya na biyar kuɗin sabulu. Daga nata waje a ɗaya ɓangare, jaridar Le Canard en Furie ta bayyana cewa binciken da a halin yanzu wato hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa HALCIA take yi domin kwato makudan kuɗaɗen da gwamnati ke biyar kamfanoni masu zaman kansu da ma na ƙetare, da a halin yanzu hukumar ta bayyana cewa sama da makudan kuɗaɗe miliyar 234 ne da ya basu shiga cikin baitulmalin ƙasa ba. Hukumar ta HALCIA ta bayyana cewa ƙasa ga watanni 3 da ta sa wato wannan bincike, ta yi nasarar kwato miliyar 2 wanda a hali yanzu wato ta saka su a cikin aljihun gwamnati. Jaridar Le Canard en Furie ta bayyana hoton wato tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, wanda ta bayyana shi a matsayin wato dole ne ya san cewa babu wanda ya yi ƙarfin wato dokar ƙasa ta taka shi ma damar ɗan ƙasar Nijar ne. Jaridar ta bayyana cewa shugaba ko tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou wato ya saba doka, inda ya sai wani wato hili a nan cikin jihar Tawa, hilin kuma wato mallakar gwamnati, tsohuwar wato ma'aikata ko kuma kamfanin sifiri na ƙasa wato SNTV da ke nan cikin wato garin na Tawa, wanda a kiyasi ko kuma wato hilin zai iya kai wato kilomita wato 15,000 da shugaban ƙasa ko tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya sai. Wanda jaridar ta Le Canard en Furie ta bayyana cewa doka ta wato kundin tsarin mulki na wannan ƙasa ya hana ga wani wato shugaban ƙasa, ko dan shi ko dan wani shi, ya sayi wani abu da sunan zai sayan shi ne don mallakar kansa, wanda kuma doka ce ta kundin tsarin mulki mai aya 52. Jaridar ta Le Canard en Furie ta bayyana cewa ayar dokar ta 50 wato da biyu ta kundin tsarin mulkin wannan ƙasa yana da kyau shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya aiki da ita domin hukunta don ganin cewa ya yi wato aiki da aniyar da ya ɗauka tun farko na cewa zai yaƙi da cin hanci da rashawa, domin ganin cewa ya gudanar da wato ikon nasa cikin wato kyaukyawar yanayi. Daga nata waje, jaridar Le Monde Aujourd'hui ta bayyana cewa nan da kaɗan wato shugaba Muhammad Bazoum zai cike kwanaki 100 na wato shugabantar Nijar da yake yi biyo bayan rantsar da shi. Amma sai dai jarida ta bayyana cewa cika ɓaci da kuma faɗin aniya ta kirki na yi ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar aiki a halin yanzu sai ci gaba da yin su ake yi, amma babu wani abun a zo a gani. Amma a halin yanzu babu wani abun da aka yi na a zo a gani a cikin wato wannan ƙasa ta mu ta Nijar kan ikon shugaba Muhammad Bazoum. A taƙaice, daga nata waje, jaridar L'Eclosion ta bayyana cewa wato tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou.
Fondation inda nashi da ya kafa wato ya yi bikin ƙaddamar da wato ayyukansa ko kuma bayyana mambobin da za su jagoranci wannan wato fondation na fim Isufu Muhammadu a ranar Asabar ita ta gabata 12 ga wannan wata na Yuni. Mambobin za su iya kai wato kusan mutum 400. Sai kuma daga nata waje jaridar Independent wadda ta bayyana cewa taro na manema labarai da hukumar da ke kula da ayyukan hajji da umra na wannan ƙasa ta ta Nijar wato KOHO da ta gudanar na bayyana cewa aikin hajjin wannan shekara shi ma ɗage shi shekaru 2 kenan da ba za a samu gudanar da ayyukan hajji ba, musamman ma zuwa ga 'yan ƙasashen ƙetare. Sai dai sauran aiki ya rataya ga wato kamfanonin aikin hajji da umra na wato irin yadda za su iya bayyana ko kuma maidawa mahajjatansu kuɗinsu da suka karɓa shekaru 2 kenan. Daga nata waje jaridar La Nation ta bayyana cewa wani mataki wanda wato masu ritaya suka yi maraba da shi, tsofaffin ma'aikata kenan, irin wato kuɗin da suke ɗauka na masu ritaya wanda ake ba su kowane wata 3 zuwa wata 3, amma a hali yanzu an maido musu da shi zuwa wata ɗaya, wato kowane wata ɗaya kenan tsofaffin ma'aikata na da damar zuwa ɗaukar wato kuɗaɗen nasu. Wani mataki ne wanda in ji jaridar La Nation ta ce sun yi lale marhabin da shi. Daga nata waje jaridar L'Actualité ta bayyana cewa an zo ƙarshen wato Barkhane, dakarun na ƙasar Faransa da ke jibge a cikin ƙasashen yankin Sahel. Jaridar ta L'Actualité ta bayyana cewa mai yiwuwa ne watakila ƙasashen wato su yi ta daga yaggiyar mulkin Turawa da suke fuskanta. Wa'annan su ne sharhin jaridunmu na wannan mako, sai kuma mako na gaba in Allah ya so. Assalamu alaikum.